أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum ‘yan uwa masu kallon mu da saurare a wannan shafi mai tarin albarka na Sufi Media Connect. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shiri na ainihin a rushe ainihin shubuhohi da wahabiya suka yi akan wani baiti na Maulana Shehu Ibrahim Nyass, wanda insha Allah a cikin wannan shiri za ku ji warwara da sauran bayanai. Kamar yadda bai ainihin sanarwa ta gabata dai, kun riga kun ga wannan maudu'i, muna tare da ɗaya daga cikin yan uwa masu tarin albarka, wato Maulana Asayidi Sharif Ahmad Muqaddam. Za mu kasance da shi a cikin wannan tattaunawa. Kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, na san yan uwa za su, duk da ma na san shi fuskarsa ba ɓoyayya ba ce, kuma sunansa ba abu ne wanda ba a sani ba. Wanda yake bibiyan duniyar social media ya san yana rubuce-rubuce wajen warware abubuwa da sauransu. Amma dai za mu so mu ɗan ji takaitaccen tarihin Sayyidin kafin mu yi nisa. Assalamu alaikum, Sayyidi.
Na'am, alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Sayyidi.
Na'am, idan ka saurare ni, yan uwa masu sauraro na san za su so su ɗan ji tarihin ka a takaicen takaitawa, wanda a cikin ba zai wuce minti 1 ba, da kuma fannin kake takassus a
Na'am, ni dai sunana Abba Zakariya Ahmad. Sunana gaskiya ne Ahmad. Ana kirana da Abba ne saboda sunan kakana ne, sunan mahaifin mahaifina ke. Ina zaune a unguwar Madabo, unguwa wadda take mashhuriya da ilimi. Na tashi a wannan unguwa, na fara karatu a wannan unguwa. Bayan nan a karatu wanda yake na academic kenan, na yi primary a wata makaranta da ake kira Dambazau. Sannan bayan na fita na shiga babban makarantar koyon harshen Larabci da ake kira SAS, Madrasatul Ulumul Arabiyya, School for Arabic Studies. Bayan na fita daga wannan makarantar, kai tsaye na shiga Jami'ar Bayero, inda na kammala digiri na a sashen koyar da harshen Larabci, wanda yanzu haka ina jiran sakamako. Wannan shine a taƙaice tarihin rayuwata, kuma nakan yi posting a Facebook akan abubuwan da suka danganci ɗabi'a, kuma profile ɗina, kamar yadda 'yan uwa suka sani, yana ɗauke ne da sunan Ahmad Muqaddam.
Masha Allah. To alhamdulillah, na san wasu saurari tarihinka, kuma na san masu himma za su ƙara himma wajen ɗaukan haske a cikin abubuwan da rayuwarka ta ƙunsa. To alhamdulillah, sai da muka dawo kan maudu'in da za mu tattauna a kai, kamar yadda bayani ya gabata cewa wannan maudu'i shi shine, ko kuma in ce title ɗinsa shine rushe shubuhohin da wahabiya suke yi akan baiti na Maulana Shehu Ibrahim Nyass. Shin shi wannan baitin menene shi, ko wanne baiti ne, sannan kuma wani irin shubuha suke cusa wannan baiti, sannan kuma ya haƙiƙanin ainihin ma'anar baitin take?
Na'am, kamar yadda 'yan uwa suka sani, akwai shubuha da take ta tashi yanzu a social media, musamman Facebook, akan abin da ya faru da wani zindiki da ake kira Idris Dutsen Tanshi, mutane suke kiransa da Dr. Jaki, wanda mutumin ya yi ɓatanci ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya san wannan ɓatanci ne. Abubuwa sun faru, an ta ƙoƙarin kira ga gwamnati da ta ɗauki mataki akan abin da wannan mutumin ya yi, wanda kowa ya ga yadda ƙungiyarsa ta fito ta kare shi, wanda hakan ya bayyana ga 'yan uwa cewa wannan ƙungiya ba ta ganin girman Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta fi girmama ƙungiyancinsu da ɗan ƙungiyarsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ne yasa suka yi ta bincike, suka yi ta yawo don nemo abin da zai kawar da hankalin mutane ga wannan katobara da shi Dr. Jaki ya yi, kuma ɗan uwansa su Baffa Hotoro suka zo suka yi wanda ta fi tasa muni. Shi ne sai suka samo wannan tsohuwar magana ta Sayyid Malam Nasir Ali Musa, wanda ya fassara baitin Shehu radiyallahu anhu na wa ma waladar rahmanu fa huwa ubaiduhu fa jalla ilahi laysa shay'un kamithlihi. Sai suke ɗaukan wannan baitin suke cewa Shehu radiyallahu anhu yayi fassara ga baitin ubaidu, yayi amfani da tasgiri, yayi amfani da tasgiri maimakon yayi amfani da kalmar abu. Suke cewa wannan yana nuna an kaskanta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan Fassarar da Malam Nasir Ado Musa ya yi ita ma tana nuna ya yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan ba haka ba ne ba kwata-kwata. Za mu ga hakan idan muka dubi su wannan baitocin na Shehu Ibrahim radiyallahu anhu tun daga farkon su, za mu ga yadda suke ƙaryata abin da su waɗannan mutanen suke wato ƙullewa kuma suke yaɗawa. Za mu ga yadda dukkan wani ɗalibin larabci wanda ko yanzu ya fara koyon larabci, idan ya dubi wannan baitin zai ga ko kusa baya ƙasƙanta Annabi sallallahu alaihi wasallam, bari dai yana bayyanar da girman Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda dukkan ƴan uwa suka sani cewa shi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam abu ne wanda Allah baya bari. Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana wannan ƙarara akan Abu Lahab, wanda ammi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma da ya kirawo Annabi ya gaya mai magana ya ce tabban laka ala haza da autana, take Allah subhanahu wata'ala ya saukar da tabbata da Abi Lahab mutab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab zuwa ƙarshen aya, zuwa ƙarshen sura, wanda Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan wato suran ne saboda an gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam magana. Sannan idan muka duba za mu ga duk irin zunubin da mutum ya yi, idan ya je gun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roki Annabi da ya nema mai gafara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nema mai gafara, Allah subhanahu wata'ala zai yafe mai wannan abu. Har sai da Allah ya amfani da lamul qasmi gun cewa za a same shi mai karɓar tuba kuma mai rahama. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Da su bayi yayin da suka zalunci kansu da kowane irin zunubi, ja'uka za su zo gunka ya Rasulullah, fastaghfirullah za su nemi gafara Allah, wastaghfara lahum ar-rasul, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai shige musu gaba, shi ma zai nema musu gafara a gun Allah, lawajadullaha tawwabar rahima, za su samu Allah mai karɓar tuban su, wallahi mai musu rahama. Wannan yana nuna mana cewa idan kai zunubi kowane iri, in ka je gun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nema ma gafara, Allah subhanahu wataala zai yafe. Amma idan taɓa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam kai, Allah subhanahu wataala ba zai yafe ma ba ko da Annabi ne ya nema ma gafara. Allah ya faɗa a hakkin munafikai ya ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allah. Yace ya Rasulullah, ka nema musu gafara ko kar ka nema musu gafara, ko da za ka nema musu gafara su 70, Allah ba zai wato gafarta musu ba, saboda sun kafirce da Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan ayoyin irin su suna da yawa a cikin Alƙur'ani, wanda Allah subhanahu wataala baya ɗaga kafa ko kaɗan akan wanda ya taɓa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malamai suka haɗu akan cewa dukkan wanda ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam magana, ko cewa yayi rigar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi dauɗa da niyyar kaskanta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan mutumin hukuncinsa kisa ne. Abinda malamai suka yi ittifaki akai. Shi yasa mutane suka haɗu akan cewa wannan magana da shi Dr. Jaki yayi hukuncinsa kisa ne, kuma suna kira da gwamnati ta zo a titse wannan mutumin, tunda sun ce tauhidi yake karewa, shi ma ya tafi akan cewa tauhidi yake karewa. To duk sun haɗu akan cewa ba za a titse wannan mutumin ba, sannan kuma ba za a ɗauki hukunci a kansa ba. Saboda haka ne sai suka samo wannan shubhar ta wannan baitin, saboda su kawar da hankalin mutane ga barin abin da ake kai na kira ga hukunta Dr. Jaki. Sai suka ce ai ga Malam Nasir ya yi batanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ba ma wannan ba, ya gano ne a cikin diwani, wanda yanzu za mu fassara baitukan shi wannan diwanin, shi wannan harafi ko shi wannan baitin inda yake da diwanin da yake da sunan harafin da yake. Shi dai wannan baitin na wa ma walada rahmanu fa huwa ubaiduhu fa jalla ilahi laysa shay'un kamislihi yana cikin diwanin Taysirul Wusul. A cikin Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wannan harafin ya yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikinsa, yabo wanda yake zai sa dukkan masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farin ciki. Bayan wannan, Shehu ya san yadda su mutanen namu yan ƙungiya ko Wahabiyawa duk suke, duk lokacin da ka yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka isa mutuƙa gun yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, za su ce ka wuce gona da iri. Bari dai za su ce ka bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam matsayin Allah, Ko ka ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam a Allah. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu Shi yasa Shehu radiyallahu anhu bayan ya gama yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya san ɗabi'an mutane za su iya cewa an bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam matsayin Allah, sai a ƙarshe to gaskiya da wannan baitin da za mu sharhin sa a gaba. Kamar yadda muka faɗa, shi wannan harafin ko shi wannan baitin yana cikin haraful mimi a cikin diwanin Tafsirul Usul, banda wanda Annabi sallallahu wanda Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya buɗe baitin ne da faɗinsa: Muhammad Abdullahi gairu mushabbahi bihi basharun marra mazalika safi. Muhammadu suna alami kenan na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace Abdullahi gairu mushabbahin bihi basharun, bawan Allah ne wanda babu wani mutum da za a kwatanta da shi. Marra mazalika safi, wanda ya nufi kwatanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani mutum, wawanta shi, ka kirawo shi babban wawa. Dukkan yan uwa sun san yadda mutanen namu Wahabiya suka yi ƙaurin suna gun cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne kamar su, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da amfani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a neman taimakonsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba. Saboda haka duk wani khususiya da ake raba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam suna cewa wannan khususiyar guluwi ne, idra'i ne, wuce gona da iri ne. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu ya ce babu wani mutumi, babu wani mutum da za a kwatanta shi, za a shabba shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya ƙoƙarin haka kuwa, sabbihi, ka wawanta shi, ka ɗauke shi wawa. Wannan shine matsala'in shi wannan harafi na mimi. Bayan Shehu radiyallahu anhu ya faɗi wannan, sai yake ƙara bayani akan shi wannan Muhammadu Abdullahi din a baitin gaba, wanda abin da zai baka mamaki shine yadda Shehu radiyallahu anhu ya dinga cusa mustalahat na ilimin nahu a cikin shi wannan harafin, kamar yadda za mu gani a gaba. Yana amfani da wannan mustalahat ɗin, wanda yin amfani da irin wannan shi yake nuna ƙwarewar mutum a iya waƙa, yadda za ka dinga amfani da mustalahat na wani ilimi ka dinga sa su a cikin waƙar taka, ko ka dinga cusa baitocin wasu mawaƙa da suka tafi a baya a cikin waƙarka, ko ka dinga cusa ayoyin Ƙur'ani da hadisi a cikin waƙarka. To Shehu radiyallahu anhu ya ɗauki wannan salon, ya cusa mustalahat na ilimin nahu a cikin wannan harafin, sannan bayan haka ya cusa ayoyin Qur'ani a cikinsa, wanda dukkan yaban da mutum zai yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam daman ya ɗauko shi ne a cikin Alƙur'ani. Shi yasa wasu suke ganin cewa gaba ɗaya yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam tanasi ne wanda yake dini. Shehu radiyallahu anhu a baitin gaba yana ƙara bayani akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce: fa hu sifatun shabbahtuhu bismi fa'ilin. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam sifa ce wadda nake kwatanta ta da sunan fa'ili. Dukkan ɗaliban nahu sun san akwai abin da ake cewa asifal mushabbaha. Asifal mushabbaha, wato mutum ya tsago suna daga fi'ili wanda yake sulasi lazimi dan ya nuni absa wata ma'ana wadda take matabbaciya ga shi wanda ake siffantawa. Kamar misali ka ce Muhammadu Karimun, Muhammadu mai karamci ne. To ita wannan karimun ɗin ita ake kira da asufal mushabbaha a gun malaman nawa. Sai Shehu radiyallahu anhu ya ce shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sifa ce wanda ya kwatanta ta da sunan fa'ili. Shi kuma sunan fa'ili suna ne wanda ake tsago shi daga fi'ili. Kamar misali kama, fi'ili ne wanda yake nuni da cewa mutum ya tsaya. Sai ka tsago suna daga shi wannan fi'ilin, sai ka ce alƙa'imu, wanda ya tsaya. Zahaba, ya tafi, sai ka ce azzahibu, wanda ya tafi. To wannan zahibu da ƙa'imu ɗin shi ake cewa da ismul fa'il. Sai Shehu radiyallahu anhu ya ce to shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sifa ne wanda nake kwatanta shi da ismul fa'il. Wanda a nan Shehu abin da yake so ya nuna mana cewa alfa'il, mai yin aiki na haƙiƙa, Allah ne subhanahu wata'ala. Amma Allah subhanahu wata'ala yana arawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasu siffofin nasa. Kamar misali Allah subhanahu wata'ala shine Raqufu, shine Rahimu.
Amma sai ka ji a wani wajen yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ra'uf, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. To ita wannan sifar ta rahimu tana nan matabbaciya a Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ta canja. Saboda haka ne sai Shehu radiyallahu anhu ya ce ina kwatanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da sunan fa'il. A gaba an Shehu radiyallahu anhu a nan abin da za mu lura shine yadda Shehu radiyallahu anhu ya tusa waɗannan mustalahat ɗin guda biyu a cikin wannan baitin nasa. As-sifal mushabbaha wanda dukkan ɗaliban nahu sun santa, da ismul fa'il wanda dukkan ɗaliban nahu sun san shi. A gaba sai Shehu radiyallahu anhu ya ce falaysa bi shibhil Mustafa gaiwa ainihi, babu wanda yake kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ba manzon Allah ba. A martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da girmansa da matsayinsa babu wani wanda yake kama da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma banda wannan kamar sifa khulqiya ko khalqiya ana iya samu a cikin sahabbai da ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suke kama da shi, kamar Hassan da Husainu ana cewa suna kama da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar Ja'faru Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ashbahata khalqi wa khulqi, a kama kayi kama da ni ya Ja'faru, a ɗabi'a kayi kama da ni. Abinda Shehu radiyallahu anhu yake nufi a nan shine a martaba da matsayi da girma na Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani wanda yake kama da shi. Sannan a siffan ma sai dai a ce mutum yana kama da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma hakikanin siffan babu wanda yake kama da Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan. Shi yasa zaka ji Shehu Ibrahim a wani wajen, a wani baitin yana cewa wa aidan ara ainihi tushbi wa ainahu jamalan. Wani lokacin ina samun Annabi sallallahu alaihi wasallam idansa tana, idanunsa guda biyu tana kama da idansa. Babu wani abu da zai iya shabbaha Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi. Shi yasa kawai sai ya shabbaha Annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi, wanda wannan yana daga cikin sabon tashbihi da malaman balaga ba san shi ba sai da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya fara zuwa da wannan. To wannan shine baiti na biyu a cikin shi wannan harafin. A gaba Shehu Ibrahim radiyallahu anhu bayan ya gama wannan zaurancen da ba kowa ne zai iya ganewa ba, sai yake so ya gaya ma cewa shi fa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda zai san shi. Duk wannan bayanin da nake ma ba daman ba za ka gane Annabi ba. Sai ya ce Muhammadu lam ya'rifu ghayru ilahi. Shi Muhammadu nan da nake ma bayanin sa, da nace ma gairu mushabbahin bihi basharun, babu ko wanda ya san shi sai ubangijinsa. Babu wanda ya san wannan Muhammadu sai ubangijinsa. Yadiku jami'ul kauni an hamli kaunihi. Dukkan kaunu ya kuntata gare su san Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ɗauki Annabi. Babu wani a kauni kakab da zai san Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Ubangiji subhanahu wata'ala. Shi yasa zaka ga a baya dukkan bayanin da shehun yake kamar sa kai yake a cikin duhu. Shi yasa a nan saboda a samu at-tasalsul tsakanin baitocin sai ya ce ma babu wanda ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ubangijinsa. Yadiku jami'ul kauni an hamli kauni. A gaba dai sai Shehu radiyallahu anhu yake ƙara amfani da mustalahat na ilimin nahwu, yake cewa ta'arrafa fi al-haqq wa huwa munakkarun mudalsamu sirrun la yaqimu bi qudsi. Shehu radiyallahu anhu ya ce Allah subhanahu wata'ala ya sanu ta cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa munakkarun, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam din ba a san shi ba. Abinda Shehu radiyallahu anhu yake nufi a nan shine dukkanmu ba mu san Allah ba sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo. Dan da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo ba ko risala Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta zo mana ba, da ba za mu san Allah ba. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Da turo Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah yayi sai muka san Allah, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mu san shi ba saboda wannan zuhurul bashariyar da ta bayyana a cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa babu wanda zai san shi. Amma shi Allah subhanahu wataala an san shi Allah ne, babu abun bauta da gaskiya sai shi ta dalilin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a nan ma akwai mustalahat guda biyu na ilimin nahwu, akwai al-ma'rifatu, akwai an-nakira. Dukkan ɗaliban nahwu sun san su. Al-ma'rifa shine abin da aka sani, kamar misali wani mutum ya zo sai ka ce ja'ar rajulu, wannan mutumin ya zo, wanda kake magana da shi ya san mutumin, saboda wannan alif da lam din suna nuna cewa wannan mutumin sananne ne. Amma sai mutum da ba a san shi ba ya zo, sai ka cire wannan alif da lam din sai ka ce ja'a rajulun, wani mutum ya zo. To wancan ar-rajulu sai a ce ma'arifa ne, shi kuma rajulun nan da ba alif da lam sai a ce na kira ne. Sai Shehu radiyallahu anhu ya ƙoƙarin cusa waɗannan mustalahat din guda biyu A cikin wannan baitin ya ce ta'arrafa fihi al-haqqu ma'rifa kenan, wa huwa munakkarin, shi kuma na kira kenan. Mutalsamu sirrin, ya ce wani sirri ne wanda yake kuyayye, shi annabin sallallahu alaihi wasallam kenan. La yarimu bi kursi, bai gushe ba a cikin kudsiyarsa, a cikin tsarkinsa. A gaba Shehu radiyallahu anhu sai yake yin wani tashbihi, yake cewa Muhammadu shamsul haqqi fadlan wa shuhratan. Wannan Muhammadin fa da nake ma bayaninsa shine rana ta gaskiya, fadlan a falala, wa shuhratan da shuhura. Babu wani wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam shuhura, babu sunan da ake sa yanzu kamar na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai Shehu radiyallahu anhu ya kwatanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da rana, saboda babu wani abu da ya kai rana zuhuri, babu wani abu da ya kai rana fitowa. Ko makawo ya san rana tana fitowa, sannan duk wanda ya fita zai ga rana ga ta nan a fili. Shi yasa shi Shehu radiyallahu anhu ya kwatanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da rana a falala da shuhura, fadlan wa shuhuratan. Fahul alamul ma'rufu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine alami. Anan ma Shehu radiyallahu anhu ya ƙara tusa wani mustalahin na ilimin nahu. A cikin rabe-raben ma'arifa akwai alami, kamar misali Muhammadu alami ne, kamar Ahmadu alami ne, shi baya buƙatar alu da lanjaye, saboda shi wannan shine ainihin ma'arifa. Shehu ya ce fahul alamul ma'ruf, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine alami wanda yake ma'arufi, ainu tanazzuhi, wanda yake ainin tsarki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ainin tsarki. A baiti na gaba Shehu radiyallahu anhu yana ƙara bayani, yana cewa jamadatu hazal kauni tadri Muhammadan kazal ujum wal a'jamu min ba'd qurbi. Shehu radiyallahu anhu sai yake cewa dukkan tsirrai na wannan kaunin namu sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam, sani na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda Allah subhanahu wata'ala ya aiko, shine manzon Allah. Kauni ɗin nan su ne tsirrai. Mun ga yadda kututturen dabino ya dinga kuka saboda Annabi sallam zai daina huɗuba a kansa. Kaga wannan kututturen dabinon ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kan wani ya ce akwai tanakuli tsakanin wancan baitin da yake cewa Muhammadu lam ya'rifu gairu ilahi da wannan baitin da yake cewa jamada ta hazal kauni tadri Muhammadan. Anan Shehu radiyallahu anhu yana nufin cewa sani na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, dukkan tsirrai sun san wannan. Amma sani na haƙiƙar Annabi sallallahu alaihi wasallam da martabarsa babu wanda ya san wannan sai ubangijinsa. Sannan Shehu radiyallahu anhu sai ya ce kazal ujum wal a'jam, haka ujum da a'jam, dukkan wanda ba Larabawa ba, dukkan wanda ba Balarabe ba, Laraba suna kiransa da a'ajam, a'ajam wato bai bebe kenan saboda baya jin Larabci. To wannan jam'i ne na su bebayan. Duk wanda baya jin Larabci shi ake cewa a'ajam, jam'insa shine al'ujumu. To Shehu radiyallahu anhu ya ce har waɗannan gaba ɗaya sun san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na annabi. Dukkanin mu ma ujum ne mu ma, saboda mu din ba Laraba ba ne, kuma gashi mun san Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na annabi. Shehu radiyallahu anhu ya ce min ba'd urbihi, bayan larabawansa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya fito yake kira, ya fara kiran Larabawa ne, su ne wanda suka fara sanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan mu a ujum muka san shi. Shi yasa sai ya ce bayan larabawansa. A nan Shehu radiyallahu anhu yana nuna mana cewa dukkan tsirrai, ba ma wai mutane ba, dukkan su sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na annabi. Mun ga yadda dabbobi suka dinga furta yadda da Annabi sallallahu alaihi wasallam, barewa da raƙumi da dila da sauransu, dukkaninsu sun yi itirafi da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dukkaninsu sun san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na rasulu, ba wai a matsayin martaban Annabi sallallahu alaihi wasallam da haƙiƙarsa ba. Yace Shehu radiyallahu anhu ya ce tana kara ma'rufan lada kulli aqilin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na kira ki. Dukkan ƴan uwa sun ji bayanin da muka yi akan na kira da ma'arifa.
To a nan ma Shehu radiyallahu anhu ya ƙara tusa wannan mustalahat ɗin ko hazanul mustalahani, ya ƙara tusa su a cikin wannan baitin. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tanakkum, ya kuya, amma ma'arufi ne ga dukkan mai hankali a ɓangaren manzancinsa da annabtarsa. Dukkan mai hankali ya san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma wanda bai da hankali, wanda bai yarda da shi ba, bai san shi ba. Kaga a nan Shehu radiyallahu anhu yana nuna mana cewa wanda ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na annabi shine mai hankali, wanda bai san shi ba kuma a matsayinsa na annabi shine mara hankali. Shi yasa ya ce tana kara ma'rufan lada kullu aqilin. Sai a gaba ya ce fa ma urifal muqtaru illa bi nafsihi, amma babu wani abu da ake sanin muqtaru, annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, zababban Allah, illa bi nafsihi, sai da shi din. Babu wani abu da zaka ce wannan abun ta shi na san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a'a, sai dai a ainihin shi din ka san shi a matsayinsa na annabi, kuma ba wai ka san hakikarsa ba. A gaba Shehu radiyallahu anhu ya gama da cusa mustalahat na ilimin nahu. Mun ga asifal mushabbaha, mun ga ismul fa'il, mun ga al'alamu, mun ga annakiratu, mun ga al-ma'rifatu, wanda waɗannan gaba ɗayan su mustalahat ne na ilimin nahu. A gaba sai Shehu radiyallahu anhu ya fara cusa wato ayoyi, nassoshi na ilimin addini, wanda malaman naƙadi da adabi suke kiran wannan abin da at-tanasud dini. Shine wanda ne project a kansa a wani diwanin na Shehu radiyallahu anhu, Nurul Haq, ba wannan Taysirul Usul da muke bayani a kansa ba. To a gaba za mu ga yadda Shehu radiyallahu anhu yake tusa waɗannan nassoshin na Alƙur'ani a cikin baitocinsa wanda za su zo a gaba. Shehu radiyallahu anhu yake cewa faminna atana mursalan wa huwa rahmatan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo daga cikinmu yana halin kasancewarsa abin aikowa, wa huwa rahmatun, bari dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine rahama, minallahi, daga Allah, maulal khalqi, wanda Allah nan shine majibincin lamarin bayi. A azim bi khulqi, ka girmama da ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wannan baitin Shehu radiyallahu anhu yayi tanasi da ayoyi guda uku, ya tusa ayoyi guda uku a cikin wannan baitin. A famin na atana mursalan, za mu ga faɗin Allah subhanahu wata'ala, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Kaga Shehu radiyallahu anhu sai ya ce famin na atana yana daidai da laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Ata ya zo mana, ja'a ya zo mana, rasulun manzo, mursalan abin aikowa, min anfusikum daga gare mu, minna daga mu. Kaga wannan ayat ta fito a cikin wannan baitin. Wa huwa rahmatun, manzo Allah sallallahu alaihi yana rahama, bil mu'minina raufur rahim. Rahim ɗin nan ta yi daidai da wannan rahmatun din da Shehu yayi amfani da shi. A wata ayar za mu ga Allah subhanahu wataala yana cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wanda Shehu radiyallahu anhu yana tanasi ne da waɗannan ayoyin. Sannan a cikin faɗinsa a azim bi khulqihi, ka girmama da ɗabi'unsa, yana daidai da faɗin Allah subhanahu wataala wa innaka la'ala khuluqin azim. Kai haƙiƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi kana kan ɗabi'u masu girma. Sai Shehu ya umarce ka da ka girmama da waɗannan ɗabi'un, ko ka girmama da su ko baka girmama da su ba, Allah subhanahu wataala ya ce waɗannan ɗabi'un masu girma ne. Kaga a cikin wannan baitin guda ɗaya, saboda ƙwarewar Shehu radiyallahu anhu a cikin rubuta waƙa da Larabci, ya tusa waɗannan ayoyin guda uku, wanda bayan ma wannan laqad ja'akum din akwai laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim, ita ma za ta yi daidai da faɗin Allah subhanahu wata'ala laqad ja'akum. Aya ta farko ita ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim, wadda take daidai da ita a gun shine faɗin Allah subhanahu wata'ala laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Sannan a azim bi khulqi tana daidai da faɗin Allah subhanahu wata'ala wa innaka la'ala khuluqin azim. To yanzu ya kake zaton mutanen can da ba sa karanta Larabci, ba sa karatu, za su dinga fahimta irin waɗannan baitocin da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu? Ka san babu wata hanya da za su fahimce su, balle a ce sun zo suna yin irin nakalin da suke yi na jahilci. Malam Muhammad Usman, fatan kana tare da ni.
Gaskiya ina tare da kai.
Ana jin duk abin da nake yi daidai?
Ai
Ana ji, muryar tana fitowa sosai.
Sai zama muna ta sauraro, Allah ya saka da alkhairi. Maulana, ka ɗauko karatu mai matuƙar tsayi kuma mai matuƙar faɗi, wanda na san masu kallon mu da saurare, musamman wanda suke bibiyar mu, suna jin irin yadda kake ta sauke dalar ilimi. Allah ya saka da alkhairi. Idan muka ƙara kuma kan shi wannan ainihin baiti na Maulana Shehu Ibrahim Nyass, wanda su waɗannan mutane suke kamar inkari ko kuma
Yanzu za mu zo kansa, saura baiti ɗaya mu zo kansa.
Na'am, to shikenan, alhamdulillah, a cikin Maulana.
Na'am, Shehu radiyallahu anhu ya ci gaba da faɗa yana cewa wa zakkahu rabbul arshi, ubangijin bayi ya tsarkake Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa mubarrizun, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana halin kasancewarsa mai bayyana, mai bayyanowa. Wa qarrabahu qurban, Allah subhanahu wata'ala ya kusatar da shi, ya kusantar da shi kusatarwa, ya halu jinsi ko yuhalu jinsi, wadda aka kore ta ga jinsin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kusantarwar da Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu wani a cikin jinsinsa da yawa irin wannan kusantarwar, wanda wannan ma tanasi ne. Waɗancan za mu iya ɗaukansu a matsayin tanasul mubashar, kai tsaye kana kallon baitocin ka san cewa suna daidai ne da waɗancan ayoyin. Shi kuma wannan za mu ɗauke shi ne at-tanas gairul mubashar, saboda sai ka yi tunani za ka gano cewa Shehu radiyallahu anhu yana nuni ne da kissar Isra'i da Mi'raji, al-Isra wal Mi'raj, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kusanci Allah, summa da na fatadalla fa kana qaba qausaina aw adna, ya ga Allah, wanda wannan babu wani a cikin jinsin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suke mutane da aka yi wa irin wannan kusantarwar, balle waɗanda ba su ba, wanda dukkan mutum ya fi wanda ba shi ba, wala kad karramna bani adam. Kaga kenan Shehu radiyallahu anhu a nan yana tanasi da waɗancan ayoyin da suke cikin Suratul Najmi. Bayan da Shehu radiyallahu anhu ya gama waɗannan yaban da kambama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da faɗar girmansa, ya san mutanen namu kidahumai ne da ire-irensu, za su ce ai nan Shehu radiyallahu anhu yana so ya bawa Annabi matsayin Allah ne, ko yana ɗaukan Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ne, dan haka ba mu yadda ba, kaza da kaza, kafirci ne, ya kamata mu fito mu kare tauhidi, wannan abun wuce gona da iri ne. Sai Shehu radiyallahu anhu ya fito ya nuna cewa shi ba Annabi sallallahu ba ma dan Allah ba ne ba, balle ya zama Allah. A baitin gaba shine baitin da duk ake ta rigima a kansa. Duk wannan yabon da Shehu radiyallahu anhu yayi a baya ba su lura da shi ba, kawai damuwarsu shine wannan baitin, wanda shi ma baitin yana nuna tauhidi ne, wanda duk ƙoƙarin su suna cewa suna tabbatar da tauhidi ne, amma a nan ba su ga wannan tauhidin ba saboda ƙiyayya da hikidi da yake cikin zukatansu. Wannan baitin shine wa ma walada rahmanu fa huwa ubaiduhu fajalla ilahi laysa shay'un kamithlihi. Shehu radiyallahu anhu ya ce duk da na ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne wanda babu wani bawa kamar sa, sannan na ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanu ne ta cikinsa, duk da na ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rahama Allah ne, duk da waɗannan abubuwan da na faɗa da suke nuna girman Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma fa Allah subhanahu wata'ala bai haihu ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ba Allah ba ne ba, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba dan Allah ba ne ba. Wa huwa ubaidu, bari dai Annabi sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne. Anan ma za mu ga tanasi da qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad. Shehu radiyallahu anhu yana tabbatar da cewa mu ba kamar nasara ba ne ba, ba mu ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin ɗan Allah ba, balle ma mu ɗauke shi Allah. Bari dai Annabi sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne. To gunda ake rigimar duk akan wannan kalmar ta ubaidi ne, wadda wannan kalmar tana da hanyoyi guda uku, wanda dukkan wannan hanyoyin suna nuna girman Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, suna nuna yadda Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya kambama Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya fito da girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na farko za mu fassara wannan ubaidun ta ɓangaren nuna cewa Shehu yana nuna mana cewa idan kana jin kai abudu ne, bawan Allah ne cikakke, to shi Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ƙasƙantar da kai a gun Allah yana ɗaukan kansa Ubaidu ne. Tun da daman wannan kalma ta Ubaidu tasgiri ne ta kalmar al'abdu. A Larabci akwai abin da ake cewa at-tasgir, wanda wannan tasgirin shine wata kalma ka ɗauke ta sai ka saggara ta ka mai da ita ƙarama. Kamar misali rajulu, mutum kenan cikakke, sai ka ce wujailu, ɗan ƙaramin mutum. Haka abdu, cikakken bawa kenan, sai ka ce ubaidu, ɗan bawa. To a nan Shehu radiyallahu anhu ba yana nufin cewa Annabi sallam ƙaramin bawa ne ko kuma bawa ne ƙanƙani ba. A'a, yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka zo magana kaskantar da kai a gun Allah, in kai kana jin kai abdu ne, to Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗaukan kansa ubaidu ne, saboda babu wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam kaskantar da kai a gun Allah. Hanya ta farko kenan, Malam Muhammad Usman. Fatan an gane wannan hanyar.
Na'am, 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 a ci gaba.
An gane wannan hanyar?
Insha Allah.
To sai hanya ta biyu, ita ce a tasgiri ɗin da suke ta hayaniya suna cewa ai tasgiri ne, an kankantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To karatu ne ba sa yi. Dukkan ɗaliban Larabci, ko da ƙanana ne, wanda suka karanta tasgiri sun san tasgiri yana da agrad da yawa. Akwai dalilai da suke sa ai tasgiri. Daga cikin agrad ɗin nan akwai at-tasgiru lit-tahqiri, wato kayi tasgiri dan wulakantawa ko kankantawa. Kamar misali, kun yi rigima da wani mutum, sai wannan mutumin ya zo, sai za ka ba da labari cewa wannan mutumin ya zo. Maimakon ka ce ja'a zalikan rajulu, ai wannan mutumin ya zo, sai ka wulaƙanta shi, ka kaskanta shi, sai ka ce ja'a zakar rujailu ko ja'a zalikan rujailu, ai wannan ɗan ƙaramin mutumin ya zo. Kaga wannan wulaƙanta shi kai, ka kaskanta shi. Wannan gardi na farko kenan da yake sa ai tasgiri. Akwai kuma wanda ake yi dan taƙalili, karanta abu. Kamar misali alkalbu, babban kare kenan, normal kare, sai ka ce kulaibu, ɗan ƙaramin kare. Kamar al'asadu, zaki kenan, babban zaki normal, sai ka ce usaidu, ɗan ƙaramin zaki. To wannan garadin shi ma at-taqlil, ana yin tasgiri saboda shi. Sai wanda to du su waɗannan mutanen sun san wannan tasgirin ne, at-tasgiru lit-taqir wa at-taqlil, ba san wannan nabiyin ba, shine at-tasgiru lit-ta'zimi. Gashi tasgiri ne aka yi, amma kamban abu yake nuna, ba kankanta ba. Wanda dukkan malaman nahu sun san wannan tasgirin kuma sun tabbatar akwai shi, wanda kuma da yawa daga cikin masu rubuta waƙa ta Larabci sukan yi shi. Kamar misali mai Albaikuniya, Manzumatul Baikuniya, dukkan ɗalibin mustalahul hadisi ya santa, kusan shi ne littafi na farko da ake yi na mustalahul hadis. Littafi ne wanda yake bayani na wato mustalahat na ilimin hadisi, irin su hadisi sahihi, hadisi hasani, da dai sauran dukkaninsu, da ifi da maudu'i. To a cikin wannan ya kawo wani baiti, sai yake faɗan cewa waɗannan musalahat ɗin da zai kawo na ilimin nahu ko na ilimin hadisi ko mustalahul hadisi, waɗannan abubuwan da zai kawo na ilimi dukkaninsu sun tabbata. Sai ya ce inda bahailil fanni, a gun ahalin fanni. A nan baya nufin ƴan ƙananu ko wulaƙantattu a cikin ahalin fannin ilimin mustalahul hadis, dai yana nufin dukkan manyan malaman mustalahul hadis sun wato wannan mustalat ɗin da zan kawo sun yi daidai da abin da suka sani a ilimin mustalahul hadis. Kuma dukkan mutanen can, 'yan Wahabiyya kenan ko 'yan Izala ko 'yan ƙungiya, dukkaninsu sun san wannan littafin kuma suna karanta shi. Amma ban san wace irin toshewar basira ce ta sa ba su ga inda ƙwahailul fanni na gun na cikin wannan littafin na Albaikuniya ba. Ko da yake ban san cewa ko shi ma dan suna fassarawa da taƙirin ne da wulakantawa shi mai Baikuniya yake kawowa, yana kawowa ne saboda sun yi daidai a gun wulakantattun malaman ilimin hadisi. Kaga shi mai Albaikuniya baya nufin wannan. Wannan shi ake kira da at-tasghiru lit-ta'zimi.
Daga cikin baitocin da aka yi wanda suka daɗe, akwai baitin wani mawaƙi da yake cewa wa kullu unasin sawfa tadkhulu bainahum dawahiyatun, dawahiyatun ko duwahiyatun, duwahiyatun. Yana magana ne akan mutuwa, sai ya ce dukkan mutane mutuwa za ta shiga a tsakaninsu. Duwaihiyatun ɗin nan yana nufin mutuwa, wanda ita kalmar asalinta ita ce addahiyatu, wanda tana nufin musiba, bala'i, tana nufin addahiya, tana nufin bala'i. To Malam Muhammad Usman, babu wani bala'i da ya kai mutuwa. To amma a nan sai ya tasgirin sai ya ce ɗan ƙaramin musiba, kuma yana nufin mutuwa. To a nan ba yana nufin cewa mutuwar yayi tasgirin ta ba ne, tasgirut tahqiri ko at-tasgiru lit-tahqiri ko at-tasgiru lit-taqlili. Bari dai yayi ne saboda girmama ta da nuna cewa wannan mutuwar babban lamari ce kuma za ta shiga dukkan mutane, kowa zai mutu. Kaga kenan at-tasgiru lit-ta'zimi yana da asali a cikin Larabci. Tun da gashi a cikin waƙoƙi mun ba da misali da manzuma wadda take ta ilimin mustalahul hadis da wannan baitin, duk wanda ya rubuta shi a Google zai gan shi, baiti ne wanda yake da daddai, in malaman nahu suka zo kafa misali ko istishhadi suna kawo wannan baitin. Muhallin shahid a nan shine duwaihiyatun, asalin kalmar shine addahiyatu, musiba kenan. Sai ya yi tasgirinta saboda ya girmama mutuwa, sai ya kirawo ta da duwaihiyatun. Wannan mahamali na biyu kenan. Sai mahamali na uku shine zai iya yiwa Shehu radiyallahu anhu yayi amfani da ubaidu maimakon abudu saboda wazani ya tsaya. Saboda a Shehu radiyallahu anhu ya rubuta wannan diwanin nasa ko kuma waɗannan diwanan gaba ɗayansu guda shida ko bakwai ko takwas da biyun da aka ƙara daga baya, ya yi su ne akan albaharu ɗawil ko baharu ɗawil, wanda taf'ilarsa ita ce fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun ko mafa'ilun ko mafa'i. Ya yi dukkan diwanin ne akan wannan tsarin. To idan aka yi amfani da kalmar wawa abuduhu, wazanin zai karye. Amma idan aka yi amfani da kalmar ubaiduhu ba zai karye ba. Ba za mu karya mu yanka baitin dan ƴan uwa su gani. Wa mawa faqulu ladar rahama mafa'ilun nufahawa faqulu ubaiduhu mafa'ilun. Amma idan ka ce abduhu ba zai tsaya akan mafa'ilun ba. Shi yasa sai Shehu radiyallahu anhu yayi amfani da kalmar ubaiduhu saboda ita ce za ta yi daidai da wazanin. Ina fatan ƴan uwa dai suna ganewa. To na ga jiya ina karanta wani rubutu na wani babban malamin ƴan izala wanda ya yi PhD a jami'an Madina, sai yake cewa me yasa in dan wazani ne Shehu ba zai amfani da kalmar habibuhu ba, saboda ai habibu tana daidai da ubaidu, ubaidu za ta tsaya akan mafa'ilun, haka habibu za ta tsaya akan mafa'ilun, me yasa ba zai amfani da kalmar habibu ba? Sai na ce gaji shashanci, dukkan wanda yake karanta adabi yake karanta larabci ya san cewa kalmar ubaidu ta fi daidai da siyakin gun, saboda ana magana ne akan ba a so a ce Annabi sallam dan Allah ne ko kuma Allah ne. Kaga ta yaya za a yi magana kuma a kawo habibu? Ai ubaiduhu bawansa ta fi daidai da gun. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu yayi amfani da wannan kalmar, bai amfani da waccan kalmar ba. Ni abin da yake ban dariya shine wai yadda wai wahabiyawa ne yanzu suke cewa wai an yi su'ul adab ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutanen da kullun cewa suke muna wuce gona da iri a cikin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna kai Annabi sallallahu alaihi wasallam inda bai kai ba, muna bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam matsayin Allah, wai yau su ne suke koya wa Shehu Ibrahim wai yadda zai yi yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin dariya ne. To a taƙaice waɗannan hanyoyin guda uku suna nuna yadda Shehu radiyallahu anhu ya kambama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan baitin, ba kaskanta shi ba kamar yadda suke claiming. Na farko, kamar yadda muka faɗa, yana nuna cewa idan kai kana jin kaskantacce ne kai a gaban Allah da kake ɗaukar kanka abudu, Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗaukan kansa ubaidi ne, saboda babu wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam kaskantar da kai a gun Allah. Na biyu, idan aka yi amfani da kalmar ubaidu ba za ta tsaya akan wazani ba, domin Shehu radiyallahu anhu ya gina wannan diwanin ne gaba ɗaya akan bahru dawil, faqulun mafa'ilun faqulun mafa'ilun faqulun mafa'ilun faqulun mafa'ilun. To shi kuma ubaiduhu ba zai tsaya akan mafa'ilun ba, amma abduhu ba zai tsaya akan mafa'ilun ba, amma ubaiduhu zai tsaya akan mafa'ilun. Shi yasa yayi amfani da ubaiduhu duk da cewa ba yana yi ba ne dan kaskanta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan magana ta uku wanda mutanen ba sani ba shine tasgiri. Akwai at-tasgiru lit-tahqiri wa taqlili, kamar yadda muka ba da misali da cewa idan kana kaskanta mutum kuna rigima da shi, in ya zo zaka iya cewa ra'aitu zakar bujailu ko ra'aitu zalikar bujailu, na ga wannan dan mutumin, maimakon ka ce ra'aitu zalikar rajulu. Litta haƙiri kenan wata qalili, kamar kalbu sai ka ce kulaibu, al'asulu sai ka ce usaidu, duk wannan litta haƙiri ne wata qalil. Akwai kuma litta azim wanda ake yin sa dan girmamawa, kamar yadda mai Baikuniya ya ce inda ƙwahailul fanni, ba yana nufin cewa wulaƙantattun ƴan fannin mustalahul hadisi ba, yana nufin manyan ƴan fannin mustalahul hadisi sun yarda da haka, kamar yadda wancan ya kirawo mutuwa da duwai hiyatun, ɗan ƙaramin musiba, ba yana nufin ƙaramin musiba ba ne ba na tahqiqi da taqlili, bari dai yana nufin cewa babban musiba ce, wanda abin da yake nuna cewa an yi tasgirin nan ne litta azimu ba litta qalili wa tahqiqi ba, shine siyakin magana. Siyakin magana yanzu dukkan wanda ya karanta wannan harafin da dukkan wanda ya bibiyi wannan karatun zai ga yadda Shehu radiyallahu anhu yake koda Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake faɗar girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. To siyakin yadda ya gangaro da wannan maganar yana nuna cewa ubaidin nan da ya amfani da ita ba ya yi amfani da ita ba ne don tahqiqi da taqlili, ya yi amfani da ita ne don ta'azimi. Domin dukkan malaman nahu sun haɗa kan cewa idan aka yi tahqiqi litta'azimi, siyaki shi yake hukunta haka yadda aka gangaro da maganar. Wannan shine. Sai kuma abin da za mu togaciya da shi a ƙarshe shine maganar Sayyid Muhammad Nasir Ado Musa, wanda suke ta maganganu a kanta, suke ta yamutsa, suke cewa ya yi ɓatanci don su kawar da mutane gaban abin da Dr. Jaki ya yi da Baffa Hotoro. Shine maganarsa da ya ce ya fassara wannan baitin na Shehu radiyallahu anhu. Shi ma siyakin yadda ya gangaro da jawabin yana nuna cewa ba ya yi ba ne don kaskantawa ko ta haƙiri da takalili kamar yadda su suke faɗa. Domin dukkan wanda ya ji jawabin a farko zai ji yadda yake faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ba a san Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ba za a san shi ba, ko kuma jawabi mai kama da haka. Kaga wanda ya gangaro da maganar nan, ta ya kuma za a ce a tsakiya ya kaskanta Annabi sallallahu alaihi wasallam? Sannan a gaba ya ƙara cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da kasancewarsa a bawan Allah subhanahu wata'ala da kalmar ubaidu, amma babu wani wanda ya kai shi. Allah yana da damar da zai yi bawa wanda ya fi Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba zai yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafi girman halitta, shine mafi ɗaukaka halitta. Kaga to idan mutum mai adalci ne da insafi, in ba da wani abu a cikin zuciyarsa ba, ta ya wanda ya wannan jawabin za kuma a ce ya kaskantar da Annabi, wanda siyakin magana kwata-kwata ba ta nufin haka ga dukkan mai adalci? To a taƙaice wannan shine bayanin da za mu yi akan wannan baitukan. Malam Muhammad Usman.
Na'am, abu na farko muna godiya matuƙa Maulana, Allah ya saka alkhairi da yanda aka wannan littafi na diwani aka ɗauko tun daga farko na siyakin baitocin aka zo aka rore wannan matsala.
Amin.
To kafin mu je ga sauran abubuwa, duk da ma na ga lokaci ya ɗan fara sako kai, na so a ce Maulana ɗan yi wa musamman ma mutane bayani, saboda za ga yanzu mutane suna karambani ne ko kuma ci ganganci, sai su dinga ɗauko abubuwa a cikin diwani su fito su ce za su fassara, ko kuma su fito su ce za su ɗauki wannan abin a matsayin wani makami na raddi ga wasu. Misali, ko su ce ai sun ga Shehu ya yi kuskure kaza ko wai. To kafin ma a je ga wannan, shin waɗanne irin ilmomi mutum ya kamata ya nakalta kafin ya buɗe littafin diwani? Ma'ana ina nufin In mutum bai nakalci ilimin Qur'ani ko hadisi ko wasu ilimai na addini ba, me yiwa ba zai fahimci littafin diwani ko inda mabocin littafin ya nufa ba? To ko akwai wani shawara zaka ba al'umma cewa ga ilimi kaza da kaza da kaza da muke kama nakalta kafin ma a ci ya ɗauki wani baiti na littafin diwani ya ɗauka matsayin hujja na inkari ko wani abu makamancin haka?
A dukkan wani ɗalibin ilimi, ɗalibin larabci ne ko ɗalibin addini, ya san cewa ita waƙa babu wani abu na ibda'i, ƙirƙirar abu da za ka yi da yare, babu abin da ya kai waƙa wahala, musamman waƙar larabci, saboda an tattare ta da ƙuyudu, wato an tattare ta da an zagaye ta da baibayu. Shi yasa za ka ga ba kowa ne yake yin waƙa ba. In kwa ka sake kai waƙa baka iya ba, kana yi za ka ga ɗaliban larabci suna yi ba dariya. Dole ne wanda zai yi waƙa ko wanda yake so ya fahimci waƙa ya zamo ya san ilimin nahawu, domin ita waƙa ta gaji taƙadimi da ta'akiri. A ƙa'idar larabci ana fara kawo fi'ili ne sannan a kawo fa'ili. Akwai abubuwan da ake fara gabatar da su, amma saboda tsarin waƙa yana tafiya da takadimi da ta'akiri, wani wajen zaka an gabatar da abin da bai kamata a gabatar da shi ba, an jinkirtar da abin da ya kamata a gabatar da shi. Kuma hakan daidai ne a waƙa, wanda yana nuna ƙwarewar mutum a waƙa. Kaga mutum in bai san ilimin nahu ba da zai iya gano fi'ili, ya gano fa'ili, ya gano maf'ulin bihi, ya gano mubtada, ya gano khabar, ya gano na'ati, ya gano man'uti, da dukkan waɗannan abubuwan na ilimin nahu, ba zai iya karanta waƙa ya gane ba. In ko ya karanta ta ce zai bayani, zai yi fassarar gatari ne, kamar yadda mutanen nan suke yi. Dan ni babu wani malamin izala wanda yanzu yake hawa social media da zai ɗauki baitin Shehu Ibrahim ya fassara zai mai naƙadi, wallahi tallahi ban ci dariya ba. Dukkan yan uwa da suke bibiyar social media sun ga yadda aka fafata tsakanin Asadus Sunna da Sayyid Junaid, yadda ya dinga yi wa diwani hawan kawara, wanda larabcin ma baya iya ga gashi da wasali da komai, amma sai gaji yana ɓatawa saboda ba iya nahu ba. To dukkan wanda yake buƙatar ya fahimci waƙoƙin Shehu radiyallahu anhu da dukkan waƙoƙin larabci sai ya san nahu. Sannan bayan wannan dole ne sai ya san sarfu, ya san ya aka tsago kalmar, ya asalin fi'ilin yake, yaya wannan abin ya koma ismul fa'ili, yaya wannan ya zama asifal mushabbaha. Dole sai ya san sarfu zai gano waɗannan abubuwan. Don haka in baka san sarfu ba, za ka zo ka yi fassarar gatari ne ga baitocin Shehun radiyallahu anhu. Sannan bayan wannan dole mutum ya san uwa uba ilmul arud. Kaga mutanen namu da sun san ilmul arud za su san me yasa aka yi amfani da kalmar ubaidu ba a yi amfani da kalmar abdu ba. Shine ilimin da yake kula da wazanin yadda mutum zai tsara waƙa. Ba yadda ka ga dama za ka yi waƙar larabci ba. Dole ya zamo ka yi ta akan wazani. Wazanin nan in ma ya zamo bahar dawil, shine faqulun mafa'ilun faqulun mafa'ilun, ko ya zamo baharul basit, mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun, ko kuma ya zamo dai ɗaya daga cikin buhur wanda sun kai 15 ko 16 ko dai kusa da haka. Dole mutum ya san wannan ilimin na baharin, ya san wane irin illoli da suka shiga cikin waƙar. Akwai abin da ake cewa azzihafat wanda suke shiga cikin waƙa, suke shiga cikin wazani. Akwai al'ilal. Dole ne ya san waɗannan abubuwan kafin ya zo ya ce zai karanta waƙar Shehu radiyallahu anhu ya fahimce ta. Sannan bayan wannan akwai ilmul kafiya. Bayan ka san wazani dole ka san mecece kafiya, dan da yawan mutane ba su san kafiya ba, ba su san ta ba. To dole ne ka san kafiya. A kafiyan nan akwai kafiya wadda take mu'assasa, kamar a faɗin Shehu bisaumi wa hajji lam asifal wasaiqu bi fadli karimin yawma tublal haqa'iq. Wannan kafiyar ta haqa'iqu mu'assasa ce. To dole sai ka san wannan ilimin sannan zaka zo kai hukunci. Akwai marduba, kamar faɗin mawaƙi li kulli shay'in idza ma tamma nuqsanu wal fala yagawu bi tibil aishi insanu. To wannan kafiyar mardufa ce, kamar faɗin Shehu walan ma jabani fika kullu jahuli gafattu bi dawri fika kullu kalili au kullu kalili. To wannan kafiyar mardufa ce. To dole sai mutum ya san wannan ilimin da sauran dukkan ilimin larabci, ilimin balaga sai ka san shi, sai ka san adabin kansa, sai ka san naƙadi, sannan za ka zo kai magana akan waƙar Kowane mawaƙi ma, balle a ce waƙa Shehu wanda dukkan duniyar ilimi ta yarda cewa waƙa ce wadda take maɗaukakiya, masoya da maƙiya duk sun yarda akan wannan. Sannan nan fa ilimin larabci kenan.
Na'am.
A ilimin addini kuma dole sai ka san Qur'ani, ka san hadisi, ka san ilimin dukkan ilimoma na cikin addinin musulunci. Yanzu misali, famin na atana musalan da muka biya wa huwa rahmatun. Kaga in baka san alqur'ani ba, sai ka zo kai fassarar gatari, ka ce ka ji a nan ya bawa Annabi sallallahu matsayin Allah, ya kirawo shi da rahama. Baka san cewa in ka karyata wannan ka karyata alqur'ani ba. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To a taƙaice dukkan wanda yake son ya fahimci waƙa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, masoyi ne ko maƙiyi, dole ya san waɗannan ilimin muka.
Na'am. To
Ko kuma ya yi haƙuri idan ma'abota fannin sun zo su fassara ya ji ya yi amfani da shi. Ko ya koma makaranta ya koya, kamar yadda muke kira ga waɗannan jahilan duk su koma makaranta su koyi ilimin larabci, su san me yasa ake amfani da irin waɗannan kalmomin da waɗannan mustalat ɗin.
Na'am. To abu na ƙarshe ina ga za mu cike da shi, Maulana, shine wannan tambaya da nake ganin tana da matuƙar muhimmanci musamman ga mabiya.
Na'am.
Ko ko in ce amsa za ta amfana da mabiya.
Na'am.
Duk waɗannan abubuwa da su malaman suke yi da yawa su ma sun sani akan kuskure suke yi.
Na'am.
To amma target ɗinsu shine mabiya da kuma wasu masu rauni daga cikin ɗarika, wala Allah samu ainihin sosuwar zuciya ko kuma wasu abubuwa makamanta haka, ko su samu zamiya, yasa suke waɗannan abubuwa. Amma su ma har cikin zuciyarsu sun san babu kuskure a cikin wannan littafi na diwani, walau a cikin abayatinsa da dai duk wani abin da yake da alaka da shi. To amma suka ƙirƙiri wannan shubuhohin ne su dinga sawa ko don su sanya shakku a tattare da mabiya, ina nufin mabiya ɓangaren Tijjaniya wanda suke da kamar raunin imani, ko kuma mabiya ta ɓangaren su, domin su dinga dawamar da su akan tafarkin su na wahabiyanci. To kamar wani kira zaka yi ga mabiyan a matsayin cewa su dinga ankarewa ba kowane abu ba ne in an ɗauko aka faɗa zai zama gaskiya, ko ba duka abin da malaman suke faɗa ba ne gaskiya? Wasu abubuwan sukan yi ne kawai saboda target a ci gaba da dawwamar da su, ko dan a ci gaba da yaƙar tunaninsu akan dawwama akan tafarkin da suke, walau akan kuskure ko akan gaskiya. Kamar wani kira zaka yi akan wannan?
Na'am. Na'am, kiran da zan yi wa 'yan uwa akan waɗannan abubuwan shine dukkan wasu ilimin maka da dukkan wasu karatuttuka da 'yan uwa suke da buƙata, muna da malamai da suke yi. Ban ga me zai sa mutum ya ce dole sai ya je ya ji maganganun waɗancan mutanen da suke suƙul adabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shawarar da nake ba wa 'yan uwa shine su san wane malami za su dinga saurara. Idan malami bai jiƙu da ruwan sufanci ba, zuciyarsa ba ta cika da ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to kan mutum ya je ya ji karatunsa. Musamman idan bai da tamakkuni. Mu malamanmu ma da suke yin raddi, suke mayar da martani, wani sa'in idan suka ji wani abin sai mutum ya kwana hankalinsa yana tashi, ko ya kwana ya kasa bacci, ya kasa bacci saboda munin maganganun da suke faɗa. Balle kai daman da baka yi karatu ba, ka je ka saurara sun gina shubuhohinsu, ka zo ka zuciyarka ta fara karkata zuwa gare su, kuma sai mutum ya je ya waɗa ɓata, ya je ya ɓata ya shiga wuta, wanda ba haka ake fata ba. Shi yasa nake kira ga dukkan ƴan uwa cewa su kiyayi wato bibiyar karatun waɗannan mutanen, su kiyayi bibiyar karatun waɗannan mutanen, su dinga ƙoƙarin buɗe idanunsu suna bibiyan malamai na Allah, bayan Allah, mutanen kirki wanda zuciyoyinsu suka cika da ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin daga wannan zuciyar babu abin da zai fita sai shari'a da haske wanda zai ci gaba da haska zuciyar bawa har ya sadu da Allah cikin kwanciyar hankali, cikin lafiya, ya sadu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga aljanna. Wannan shine kawai shawarar da nake ba wa ƴan uwa akan waɗannan karatuttukan na mutane. Yanzu maganganun ina mamakin yadda zaka ga mutane suna bibiyar huɗubar wancan mutumin na Bauchi. Huɗuba ce zaka ji an ƙarar da an yi wajen awa ɗaya ana huɗuba. Idan ka bibiyi huɗubar zaka ga zagi ya fi wa'azi yawa a cikinta. Kuma abin da yake bani mamaki, dukkan hadisai sun nuna cewa idan ana huɗuba ba a magana, amma sai ka ji wai na ƙasa ne yake laƙana wa mai huɗuba abin da zai faɗa. Sai na ta mamaki, wannan wata irin huɗuba ce, kuma huɗuba ce ta sunna. Yanzu duk mai hankali ya zai bibi wannan huɗubar ta shirme da shashanci? To irin waɗannan karatuttukan duk ya kamata mutum ya dinga nisan da su, ya daina bibiyarsu, saboda babu komai a cikinsu sai ɓata. Wannan ita ce shawarar da nake ba 'yan uwa.
To alhamdulillah, muna godiya matuƙa Maulana da aka samu lokaci aka ba mu dama aka zo aka tattauna akan wannan maudu'i mai matuƙar muhimmanci. Na sa alhamdulillah su yan uwa da suke bibiya sun saurare ka tun daga farko har zuwa ƙarshe, kuma sun fa'idantu matuƙa. Kuma na san cewa idan a cikin su ma ko wanda yake da kamar wani ƙaiƙayi a zuciyarsa cin abubuwan da aka faɗa na waɗancan malama da suke sanya shubha a irin waɗannan baitoci na Maulana Shehu Ibrahim Nyass a cikin littafin Diwani, to na san yanzu shubha ta kau, ko kuma ce wannan shubha ta kau a cikin zukatansu, saboda sun ji bayanai ya ainihin sala-sala, kuma sun ji bayanai waɗanda aka gina su a cikin maratib na ilimi. Alhamdulillah, mun gode Allah sosai da muka samu wannan rabota da kasancewa da kai a wannan lokaci, Maulana. Kuma wannan tasha mai tarin albarka na Sufi Media Connect da dukkanin ma'aikatanta, ko da yake kai ma kana cikin ma'aikata don tare da kai aka asasa wannan tasha, kana ɗaya daga cikin waɗanda aka asasa ta. To muna miƙo godiyar mu da aka samu lokaci aka zo aka bamu. Sannan kuma muna ƙara miƙo a ainihin menene zan ce ne abin nan, kasa Hausa ce wata wadace ba. Muna miƙo barar mu cewa idan aka samu lokaci nan gaba ya kamata ya zo a zo a samu wani maudu'i dai wanda yake da alaƙa da irin waɗannan abubuwa masu matuƙar fa'ida domin a tattauna da 'yan uwa a fa'idantar da su sosai da sosai. Sannan na san da yawa ko akwai waɗanda suke da tambaya ko kuma suke da wasu abubuwa, to su mana afuwa. Na farko ban fara shirin akan lokaci ba, wannan ma muna neman gafara akan mun sa shirin zamu fara ƙarfe 2 ba mu fara ba. Sannan wanda suke da tambaya ko kuma wasu abubuwa za su iya aiko tambayar tasu ta ƙarƙashin ainihin comment section ko kuma su kira namban waya. Ya so insha Allah za mu tanada idan muka zo shiri na gaba za mu bujiro da wannan tambaya zuwa ga Sayyidi, kuma insha Allah zai bada amsa. Muna godiya sosai ga dukkanin waɗanda suka samu bibiyan mu da shi malamin da ya zo ba mu wannan karatu. Allah ya saka muku duka da alkhairi. Muna godiya sosai, Maulana.
Na'am, na gode malam.
To Maulana, sai a rufe mana tare, sai a rufe mana zaman da addu'a ko?
Na'am, to alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
Alhamdulillah. Allah ya saka alkhairi.